Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ina godiya ga 'yan uwa masu yin sharing a duk sanda ne bidiyo, to ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. A bidiyo na yau magana ce guda biyu. Magana ta farko ita ce kan mutanen Kano da 'yan Ashabul Kahfi da sauran mazaunan Kano da Tijjanawa da Muhammadawa. Abin da ya sa na yi wannan bidiyon, ina son sake fargar da ku irin fargar da ne muku a kwanakin baya, kuma ita ce ta yi tasiri a gare ku. A maganar da nake so in gaya muku, jiya kun ga abin da ya faru game da zaman da aka yi da shi wannan mai kwarkwata ɗin nan. Ya zo ya yi maganganu a gurin, har ɗaya daga cikin Barista Habibu ɗan Almajiri ya ce masa, mu ba mun zauna nan ba ne dan mu inganta hadisi, ya inganta ko bai inganta ba, wannan ne zaunar da mu ba. Shin kalmar da ka faɗa ta 'ya'yan arna da 'ya'yan tumaki, shin akwai wani magabaci da garin korewa ya faɗi wannan kalmar? Sai ya ce akwai. Sai aka ce to nuna abu. Sai ya ce to ya baro littafin a gida. Abin da aka ce ka nuna, sai ka ce ka bar littafin a gida. Kuma wannan maganganu guda biyu, 'ya'yan arna da 'ya'yan tumakai, ita ce magana da ta tada hankali. Sai ka ce ka bar littafin a gida. To ba littafin ya bari a gida ba, babu wannan maganar da zai nuna ne. Wannan ya nuna wa duniya cewa ya aikata laifin. Na biyu kuma ya tashi ya bada haƙuri, ya ce ba haka yake nufi ba. To duniya ta tabbatar da laifin ya tabbata a kan shi kenan. To tun da laifi ya tabbata, to aikin da ke gaban ku yanzu shine ku tashi ko a kama shi a hukunta shi, kuma take yanzu da kuke jin bidiyon na za ku fito ku nuna a duniya, ko kuma nan take a sakan muku malamin ku Abdul Jabbar. Wannan shine abu guda biyu. Ku fito ku nuna duniya ba ku yadda ba, ku yi zanga-zanga loko da saƙo. Zanga-zangar ita ce ku yi ta ta lumana, ba zagi, ba duka, ba taɓa kayan mutane, ba cin mutuncin kowa, ba zagi, ba aibata, ba taɓa kayan gwamnati. Ku fito ƙwanku da kwarkwata kamar za ku yi maulidi a Kano yadda kuka saba, kamar yadda kuke zagaye a Ashabul Kahfi. Ku fito ku nuna duniya ba ku yarda ba, sai an hukunta shi tun da laifin ya tabbata, ko kuma saki malamin ku Malam Abdul Jabbar. Wannan shine zo abin da ke gaban ku. Ku fito, wannan shine abin da ke gaban ku. Dan in ba ku fito ba a wannan karan da abin nan aski ya zo gaban goshi, to wannan shine lokacin da za a karya ku a Kano in kuka yi shiru, da ku Tijjana wanda 'yan Ashabul Kahfi da sauran mazaunan Kano. Ya tuba, tuba na da kyau, amma irin tuban da ya yi, ya ce an juya mishi magana, to disam da abin da Abdul Jabbar ya faɗa, shi ma ya ce ya tuba kuma an juya man magana, amma sai da aka yi masa hukunci. Tambaya ta ma ga gwamnan Kano, ga malaman Kano, da kotun Kano, shin a wace irin kotu aka yi Abdul Jabbar aka yi mara hukunci? Kotun gwamnati ko kotun musulunci? In kotun musulunci ce, to akwai mai musuluncin, ba ni ba, ba kai ba, shine Allah. Inna dina inda Allahi al-Islam. Addini a wajen Allah shine musulunci, shine mai musulunci. To shin tambaya, akwai wata aya cikin Kur'ani da Allah ya ba da dama a yanke wa mutum hukuncin kisa ko wani hukunci a cikin kotun musulunci, kuma ba da ayar Kur'ani ba? Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimuna fasiquna kafiruna. Duk wanda bai hukunci da abin da ya zama anzala ba, to shi kafiri ne, shi fasiki ne, shi azzalimi ne, in ji Allah. Na farko kenan.
Na biyu, shi annabin da Allah ya aiko ya hukunci kafin ku ku yi hukunci, shin Allah ba annabi doka ko bai ba shi ba? Allah ba annabi doka. Wace irin doka ce? Shine Allah ya ce in sun zo wajen ka kai annabi, wa anihkum bainahum bima anzalallahu. Idan sun zo wajen ka kai musu hukunci kai annabi bima anzalallahu, da abin da Allah ya sauka. Wala tattabi, kada ka yadda ka ba annabi a hawa ahum, soye-soyen zuciyarsu, wa hazarhum, ka kiyaye su, an yaftinu ka, za su rinka fitinanka, an ba'ad ma anzalallahu ilayka, dan ka kai musu hukunci da alqur'ani. To ashe an zo wajen annabi to da alqur'ani yayi hukunci, gashi inji Allah, wa nihikum bainahum bima anzalallahu. Allah ya ce da annabi, afa ghayrallahi aftagi hakama, shin ga wani Allah kuke neman hukunci? A zartarwa da mutum hukunci, shin ga wani Allah kuke nema? In ma anzalna ilayka alkitaba bil haqqi, Allah ce litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Allah ce mu muka saukar maka da wannan alkur'anin da gaskiya, dan me? Litahkuma bainan nasi, dan kai hukunci tsakanin mutane. Amma shi Abdul Jabbar, kaga littafin da aka ɗauka aka karanta, littafin Ashafa, shi aka karanta aka yi masa hukunci. To abin da nake magana a kai cewa kafin a rubuta wannan littafin annabi ya yi hukunci ko bai ba? To da me annabi ya hukunci? Kafin me wannan littafin ya ɗau bayro da takarda ya rubuta, shin annabi ya yi hukunci ko bai ba? Annabi ya yi hukunci da me? Da alkur'ani. To da haka hukuncin da aka yi wa Abdul ya saba ga musuluncin Allah, in dai musuluncin na Allah ne to ya saba mishi. Don haka na dawo gare ku, zama ba naku ba ne a kowane irin lokaci da kai yanzu kuka ji bidiyo na, zama ya ƙare kuma, ko a hukunta shi ko a saki Malam Abdul Jabbar. Kuma kamar da suka yi gwamna barazana cewa ba za su zaɓe shi ba, to barazana yake jin tsoro da alamu. To kun fi su iya barazana, kun fi su yawa, kun fi su ƙarfi, kun fi su tattalin arziki, garin naku ne, su kaso ɗaya ne ma a cikin kaso 10, kaso ɗaya ne ma in sun kai. Da haka duk mutumin da zai tsaya nan gaba takara, in dai ba Batijjani ba ne ko ba ƙadiri ne ko ɗaya daga cikin Muhammadawa masoya annabi, to ku gaya wa mutan Kano cewa to ƙuri'a ku ba tasa ba ce, kuma ba za ku zaɓe shi ba. Wannan shine matsayinku. Kuma ina gaya muku, ku tashi ku je ku nemi haƙƙinku. Zama ba zai yiwu ba, zama ba zai yiwu ba, zama ba zai yiwu ba. Wannan shine shawara da zan baku na gaskiya. A kai kuma gwamna, dama na gaya maka cewa ka zama adali, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Da kawo me yana ka ɗau magana Abdul Jabbar ka kai majalisar shura ka ce su duba su baka shawara. Me ya hana ka ɗauki magana Abdul Jabbar a shekara biyun da kawo ka ce ga shura su duba maka daidai ne ko ba daidai ba ne? Me ya hana ka yi haka? Saboda kana tare da wa'incan ɓangaren. Mutan Kano ku sani duk wani magana da yake gaya muku daban, amma yana tare da su a ɓoye. Shi yasa malaman da suke bayansa suke tare da shi kullum su ne. Ko kun yi sai su yawo sai sun warware, ko kun yi sai sun warware. Wallahi sai kun tashi, sai kun tashi, sai kun tashi. Yan uwa taimaka yi mana sharing da wannan.